DW shirye-shiryen sashin Hausa.
To jama'a masu sauraron mu, barkamu da saduwa cikin shirinmu na ƙarfe 2 agogon Najeriya da Nijar, Kamaru da Chadi. Ƙarfe 1 kenan a ƙasashen Ghana da Senegal da kuma ƙasar Saliyo. Muntaka Hiwa ke muku sallama daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus tare da fatan ana lafiya. To a cikin shirin za a ji daga jamhuriyar Nijar muna tafi da ƙarin bayani ne game da korar jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniya da hukumomin ƙasar suka yi, tare da bata wa'adi da kuma batun da ya shafi katse tallafi da Amurka ta ce za ta yi daga duk abin da take baiwa Nijar ɗin. Idan muka je Najeriya, akwai wata sabuwar dambarwa mai nasaba da takardun kammala karatu da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar, kwanaki kalilan bayan bankaɗo na shugaba Bola Tinubu da Atikun ya yi. Bangaren shirye-shirye muna tafi da shirin abu namu da darasin rayuwa da wasiƙun ra'ayoyi da dai sauran waɗansu batutuwan da za su biyo baya bayan Zainab Muhammad Abubakar ta kawo labaran duniya.
DW labarun duniya.
Turkiyya ta yi Allah wajen kisan fararen hula a rikicin yankin Gabas ta Tsakiya. Mazauna zirin Gaza na fuskantar katsewar kayan masarufi. Mahukuntan jamhuriyar Nijar sun kori wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke ƙasar. Turkiyya ta yi Allah wadai da kisan fararen hula a Isra'ila, amma kuma tana adawa da har-haren wuce gona da iri a kan Gaza, in ji shugaban ƙasar Recep Tayyip Erdogan a wannan Larabar. A taron jam'iyyarsa, Erdogan ya ce muna adawa da kashe fararen hula a yankunan Isra'ila a fili. A lokaci guda kuma ba za mu taɓa amincewa kisan gillar da ake yi wa mutanen da basu ji ba basu gani ba a Gaza ta hanyar kai musu hare-hare babu ƙaƙƙautawa. A cewarsa dai wannan ba yaƙi ba ne. Kisan kiyashi ne lokacin rikici ta hanyar amfani da kowane nau'i na abin da ya kira abin kunya. Shugaban Turkiyyan ya ce Isra'ila na hana mutanen Gaza kayayyakin agaji na bukatun yau da kullum da suka hada da ruwa da wutar lantarki, yayin da suke kai hari kan ababen more rayuwa a wuraren ibada da kuma makarantu. Mazauna yankin zirin Gaza na fuskantar ƙarancin wutar lantarki a daidai lokacin da man fetur ke ƙara yin ƙasa a wannan yanki da ake yi wa ƙawanya. Har-haren da Isra'ila take kaiwa ya bar yankunan a ruguje, kuma asibitoci a zirin na Gaza na kokawa wajen kula da waɗanda suka jikkata tare da raguwar kayayyakin kiwon lafiya. Ana sa ran ƙara tsanantar wannan yaƙin da ya yi sanadin mutuwar akalla mutane 2,200 daga ɓangarorin biyu. Harin na ƙarshen mako a da ƙungiyar Hamas ta ce ramuwar gayya ce saboda taɓarɓarewar yanayi ga Falasɗinawa da ke ƙarƙashin mamayar Isra'ila ya ƙara zafafa aniyar Isra'ila na murƙushe ƙungiyar da ke mulki a Gaza. Rundunar sojin Isra'ila ta ce sama da mutane 1,200 da suka hada da sojoji 155 suka mutu a Isra'ila tun bayan kutsen na ranar Asabar. A ɓangaren Falasɗinawa kuma, ma'aikatar lafiya ta ce an kashe fiye da mutane 1,050 tare da jikkata wasu 5,000. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane 250,000 ne suka rasa matsugunansu a zirin Gaza. Hukumar yaƙi da wariya ta tarayyar Jamus FADA ta sanar da cewar za ta bar shafin sada zumunta na X, wanda a da ake kira Twitter, saboda yadda ake amfani da shi wajen yaɗa kalaman ƙiyayya. A shafinta na X, hukumar da ake kira FADA a taƙaice ta ce an samu ƙaruwar amfani da kalaman ƙiyayya da ɓatanci da yaɗa bayanai da ba daidai ba tun lokacin da Elon Musk ya karɓi ikon mallakar dandalin a bara. Saboda yawan ƙaruwar adawa da nuna kyama da wariyar launin fata da rashin tausayawa da sauran abubuwa da basu dace ba, a ra'ayinmu X ba wani dandali ne mai karɓuwa ba ga hukumar jama'a kamar tamu, a cewar FADA ɗin. Hukumar yaƙi da wariyar ta tarayyar Jamus ta buƙaci ma'aikatan ƙasar da sauran hukumomin gwamnati da su tambayi kansu ko har yanzu ya dace su ci gaba da kasancewa a shafin na X ko kuma Twitter a baya. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na DW. Babban sakataren kawancen ƙungiyar tsaro ta NATO Jens Stoltenberg ya yi alƙawarin mayar da martani mai ƙarfi daga kawancen sojojin idan haka a tabbatar da cewar da gangan ne aka lalata bututun mai tsakanin ƙasashen Finland da Estonia. Shugaban ƙasar Finland Sauli Niinisto ya ce akwai tsiyayar man da ta kai ga rufe bututun iskar gas ɗin a ƙarshen mako, lamarin da ya haifar da zargin Rasha da hannu a ciki.
A taron ministocin tsaro na ƙungiyar NATO a Brussels, babban birnin ƙasar Belgium, Stoltenberg ya ce abu mai muhimmanci a yanzu shine tabbatar da abin da ya faru da kuma yadda hakan ta faru. Ya kara da cewa idan har aka tabbatar da kai hari da gangan aka yi akan muhimman ababen more rayuwa na ƙungiyar ta NATO, to ko shakka babu hakan zai samu martanin haɗaka mai tsauri daga ɓangaren ƙungiyar. Hukumomin sojan Nijar da suka yi juyin mulki sun buƙaci wakiliyar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke ƙasar ta yammacin Afirka ta bar ƙasar cikin tsokin sa'o'i 72. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta ce watan ta bayyana hakan cikin wata sanarwa mai ɗauke da kwanan watan jiya Talata, inda ta ce gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta umarci Louise Aubin, mai kula da harkokin jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya, da ta ɗauki dukkan matakan da suka dace na barin birnin Yamai cikin kwanaki 3 da ke tafe. To masu sauraron mu, zagayen farko na labaran duniya kenan, zan sake maida ku ga Muntaka Ahiwa.
To a gaida Zainab Muhammad Abubakar da labaran na duniya.
DW harkokin yau.
To cikin harkokin zamu je Najeriya, inda gwamnatin jihar Bauchi tare da haɗin gwiwar Bankin Duniya suka bullo da wata dabarar tallafa ɗalibai mata 'yan makarantu na sakandare. Za kuma a ji mu da batun da ya shafi tsaurara matakan toshe hanyoyin shiga nahiyar Turai daga Afirka da wasu ƙasashen arewacin Afirka da suka ɗauka. Akwai ƙarin wasu batutuwan, amma yanzu za mu fara daga abin da ya shafi Nijar, inda hukumomi a ƙasar suka baiwa jakadar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke a ƙasar wa'adin kwanaki 3 da ta fice daga Nijar. Wannan na zuwa ne kuwa a daidai lokacin da Amurka ta sanar da katse tallafin da take baiwa Nijar ɗin a fannin tattalin arziki da ma tsaro, a saboda juyin mulki da sojoji suka yi a ƙasar. Wakilin mu mai Gazali Abdu Tasawa ya jiyo mana ta bakin wasu 'yan siyasa da 'yan fara hula akan wannan batu.
A wata wasiƙa ce da hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar suka rubuta kana suka aikawa babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya, suka sanar masa da ɗaukar wannan mataki na baiwa jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniya a Nijar, Madam Louise Aubin, wa'adin kwanaki 3 na ta tattara irin yanata yanata ta bar ƙasar ta Nijar. Hukumomin sojan ƙasar ta Nijar dai sun ce sun ɗauki wannan mataki ne a matsayin martani ga abin da suka kira zagon ƙasa da babban sakatar Majalisar Ɗinkin Duniya a bisa tunzirin ƙasar Faransa yake yi wa ƙasar ta Nijar ta hanyar haramta ma tawagar jami'anta shiga zauren tarukan ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da ma na Majalisar Ɗinkin Duniya. To kowace fasara za a yi wa wannan mataki da Nijar ta ɗauka kan Majalisar Ɗinkin Duniya? Malam Safa Abdullahi mai sharhi ne kan harkokin diflomasiya a Nijar.
Dama ka san ba mamaki haka ta faru, ban san tushen ba, amma dai yana ba abin yana da halaka da abin da ya faru a taro na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya wuce, inda tawagar Nijar ba a bata dama ba ta yi magana. To wannan abin ba alheri ba ne ga gani na, yana watakila wannan abu za ya kawo tashin hankali tsakanin mu da ƙasashe da yawa na duniya. To kaga yanzu a cikin wannan lokaci da muke, ya kamata dai komi dai a dai samu dai a daidaita shi cikin sulhu.
Wannan sabon takun saƙa da aka shiga tsakanin gwamnatin mulkin sojan Nijar da Majalisar Ɗinkin Duniya ya zo ne a daidai lokacin da ƙasar Amurka ta sanar da ɗaukar matakin katse tallafin kuɗi sama da miliyan 442 na dalar Amurka ga fannin tattalin arzikin Nijar da kuma dakatar da tallafin da take baiwa ƙasar a fannin tsaro da kuma horas da sojojin ƙasar a fannin yaƙi da ta'addanci. Da yake tsokaci kan wannan batu, Malam Alasan Intinikar, shugaban jam'iyyar a Kalkasa, ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata, ya ce bayan wannan mataki na Amurka, abin da ya rage wa hukumar ƙasar shine su kori sojojinta daga cikin ƙasar.
Yanda France ba ta amfanin komi, haka ne sojojin Amurka da arnan ba su amfanin komi, na Itali ba su amfanin komi, na Almai ba su amfanin komi. In ka tsaya ka bincika wanga lamari nasu, akwai ha'inci ciki, akwai munafici ciki. Waɗanda suka ja mana ita, tunda sun ɗauki mataki na su yi kudeta, ai daɗa yanzu sai su biɗi dubaru kuma wanda za a magance matsala ko.
To amma Malam Rabiu Habibu, wani magidanci mazaunin birnin Yamai, na ganin akwai buƙatar hukumin soja na ƙasar Nijar su yi sassauci a cikin lamarinsu ta la'akari da irin jerin ƙalubalen da suke tunkare ƙasar ta Nijar.
Kamar ƙasa irin ta Nijar, idan ta ce babu ta tare da sai yawo, babu ta tare da Najeriya, babu ta tare da Tarayyar Turai, babu ta tare da ƙasar Amurka, ga horon shi, amma ɗauka a ce horon shi ba ta gyara mana komi an shi. Kaga ko yanzu cikin halin da ake kenan a nan, mu kiran da muke yi ga Janar Abdurrahman Tchiani, Su dibi junansu su sassabta, saboda a yau tahiyar da ake ciki talaka shine ke wahala.
Yanzu haka dai ƙasashen duniya na ci gaba da ɗaukar matakin mayar da Nijar saniyar ware tun bayan juyin mulki, a inda daga nasu ɓangare ƙungiyoyin matasa da dama ke ci gaba da kawo goyon bayansu ga ilahirin matakan da sojojin ƙasar ta Nijar suke ɗauka. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To daga Nijar yanzu ko za mu je Najeriya, inda wata takaddama ta sake kunno kai akan takardar kammala karatun sakandare na ɗan takarar shugabancin Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, Atiku Abubakar. Kwanaki kalilan bayan Atiku Abubakar ɗin ya bayyana cewa ya samo wasu shaidu daga jami'ar jihar Chicago da ke Amurka akan zargin jabun takardu na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Batun da Atiku ya kafa hujjar cewa akwai ayar tambaya kan kasancewarsa shugaba a Najeriya. Daga Abuja, Uwais Abubakar Idris ya aiko mana da wannan rahoton.
Wata sabuwa ce dai ta sake kunno kai a game da zarge-zarge da ma nuna wa juna 'yar yatsa tsakanin ɓangaren shugaban Najeriya da na ɗan takarar neman shugabancin ƙasar na jam'iyyar adawa ta PDP, wato Atiku Abubakar, akan batun zargi na takardun karatu na jabu, inda bayan 'yan PDP na ɗauki sun yi babban kamu, sai gashi su ma 'yan APC sun bayyana bankaɗo abin da suka kira jabin takardun kammala karatun sakandare na ɗan takarar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar. Farfesa Abubakar Umar Kari, masanin kimiyyar siyasa da ke Abuja, ya bayyana fahimtarsa ga ɗaukacin wannan al'amari da ake ta saɓata zarce.
Wannan abin da aka bankaɗo kwanan nan game da shi kansa Atiku Abubakar ɗin zai kasance abun mamaki. Tunda shi kansa Atiku ya yi iƙirarin cewa ya rubuta jarabawa da sunan Sadiq Abubakar, bayan kuma sunayen da yake amfani da shi Atiku Abubakar. Kuma an yi amfani da wannan takardar jarabawan ya samu gurbin ƙaro ilimi har ya digiri na masta. To wannan abun yana nuna cewa kowace gauta ma ja ce.
Zargi ne dai na mai kama da mai dokar bacci ya bige da gyangyaɗi, inda ɓangaren jam'iyyar APC mai mulki suka bayyana cewa takardun kammala sakandaren na ɗan takarar neman shugabancin ƙasar Atiku Abubakar a jam'iyyar PDP, inda a takardar ta kammala sakandare ya yi amfani da suna na Sadiq Abubakar, yayin da dukkanin sauran ilahirin takardunsa ke ɗauke da sunan Atiku Abubakar. Tuni Atiku Abubakar ɗin da ya musanta wannan zargi cewa canjin suna ya yi. Yusuf Dingyadi shine mai taimakawa na musamman ga shugaban jam'iyyar PDP kuma jigo a jam'iyyar.
Wazirin Adamawa ya bi dukkan tsarin da ya dace akan wannan, kuma ya zauna a jarabawar WAEC ne da sunan Abubakar Sadiq, kamin daga baya ya mayar da shi Atiku Abubakar. Da wannan sunan Atiku Abubakar ne ya jaraba ya shiga jami'ar ABU, kuma da wannan sunan ne aka ɗauke shi aiki a gwamnatin tarayya, wato aikin kwastam. Ba wani sabon abu ne in an ce Abubakar ko kuma Sadiq, domin duk suna ɗaya ne, domin ana maganar suna mai tafiya da harafin abin da yake amfanar da wannan sunan, kuma bai taka dokar ƙasa ba, kuma takardunsa ba na jabu ba ne. Don haka duk wani wanda zai yi wannan ya zai yi ne kawai don neman wata biyan buƙata wanda ba ainihin abin da ake son tun farko a bayyana ba.
Abdulaziz Abdulaziz shine mai taimakawa na musamman a fannin aikin jarida ga shugaban Najeriya.
To mu wannan abu bai zo mana da mamaki ba, ba abin mamaki ba ne, domin dama can ita wannan ƙara ko kuma wannan shari'a da aka je aka assasa a ƙasar Amurka abu ne kawai na soki burutsu da kuma neman abu a inda babu shi. Babu wata magana ta cewa an yi wani abu na ba daidai ba ko kuma akwai wani mushkila.
Ga mutane da dama dai na jefa tambaya akan illar da wannan zai iya yi ga Najeriya a matsayinta na ƙasa da ma sauran al'ummata. Har ila yau ga Farfesa Abubakar Umar Kari.
Wannan abu zai ƙara hura wutan zargi da ake wa 'yan Najeriya cewa ba su da gaskiya, wanda kuma hakan babu adalci a cikin, saboda masu aikata wannan laifuka 'yan tsiraru ne. Daman kanwa ɗaya ke ɓata miya.
Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To madalla, gaba kaɗan za mu ci gaba da sauran rahotannin da ma shirye-shiryen da za su zo baya.
Shirin rana na nan sashen Hausa na DW da ke nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. To a Najeriya har yanzu, a gwamnatin jihar Bauchi tare da haɗin gwiwar wata ƙungiya ta da kuma Bankin Duniya sun bullo da wani shirin ba da tallafi ga ɗalibai mata a matakin makarantu na sakandare a jihar domin su koma makaranta, la'akari da yadda 'ya'ya mata suka fi kasancewa a baya a ɓangaren ilimi. Wakilin Abaucin Aliyu Muhammad Waziri ya duba mana yiwuwar ɗorewar tallafin a aka wato kuma akasin haka, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Kimanin ɗaliban sakandare mata 16,000 ne ake sa ran za su fara amfana da tallafin naira 10,000 a duk tam. Dalilin ware ɗalibai mata shine su ne suka fi ɗalibai maza yawa na waɗanda ba su iya zuwa makaranta da kuma waɗanda idan sun fara suke gazawa saboda yanayin kuncin rayuwa, kamar yadda binciken ƙwararru da ƙungiyoyi masu zaman kansu da ke bincike akan harkar ilimi ya nunar. Dr. Jamila Muhammad Dahiru ita ce kwamishinar ilimi ta jihar Bauchi.
Dama an fara shi a baya, Bauchi State zo ta shiga cikin waɗansu state guda 11 da za su amfana da shi. Yanzu haka state 18 ne za su amfana, kuɗin shi kuma shine biliyan 1.2 na dalar Amurka.
Adadin da shirin tallafin ya bayyana za su samu taimakon shine abin da ya zama maudu'in tattaunawa tsakanin masana a fannin ilimi, waɗanda akasarinsu suke ganin tamkar aikin baban giwa ne, bugu da ƙari da kuma ayar tambaya da suka sanya a kan tsarin, ganin cewa ba shine irin shi na farko ba a ƙasar. An yi wasu masu kamanceceniya da shi, amma daga ƙarshe ba su yi nasara ba. Shi yasa ma tashi fahimtar wani gogagge a ɓangaren ilimi a jihar Bauchin, Dr. Musa Modi Jahun, ya bayyana ra'ayinsa game da shirin.
Lalle ana buƙatar a taimaka wayanda suka tafi drop out da sauransu. Amma abin dubawa shine yanzu shine priority, hanyar da za a dawo da yara makaranta ba shine kowane wata ana ba su 5,000, 10,000 ba. Idan an dawo da su makarantar an ba su 5,000, 10,000, makarantar ba kayan aiki, malaman suna cikin wani mummunan hali, suna zama a ƙasa. To ina amfani, ina riban wannan 5,000 da 10,000 da za a ba su? Babu. Sai duk yadda za a je a dawo da su, a kawo su cikin makaranta a ajiye su, in malaman ba su nan, kayan aikin babu, to me riban ko 20,000 da aka ba ma yaro?
Ko da yake wasu na ganin mataki ne mai kyau, domin kuwa ita jihar Bauchi ba taɓa samun hakan ba sai a wannan karan, don haka suke ganin matuƙar aka yi abin da ya dace to tabbas al'ummar jihar Bauchi za ta amfana. Amma kuma babban ƙalubale shine ɗabi'a ce da ba sabuwa ba, wato rijiya ta ba da ruwa amma guga ta hana. A cewar Malam Idris Tata, wani malami a kwalejin ilimi a jihar Bauchin.
Matuƙar dai kuɗin zai je hannun wanda ake tsammanin zai je din, ai wannan ba ƙaramin taimakawa zai yi ba.
To kana da ƙwarin gwiwar kuɗin zai je ga inda ya kamata?
To yanzu ba zan iya yanke maka ce zai je ko ba zai je ba. Ya danganta da suwaye aka ɗora a kan al'amarin. Amma dai muna fata din ya je shi. Kuma dama wani lokaci shi ita ma irin ta gwamnati irin wannan ai kamar a zubar ne a ce a ɗebe. To kaga zai yi wuya a ɗebe da dai.
Fatar da gwamnatin take son cimmawa ita ce ta rage yawan ɗaliban da ba sa zuwa makaranta a jihar Bauchi, wadda bincike nuna cewa ita ce jiha ta ɗaya a Najeriya da tafi yawan waɗanda ba sa zuwa makarantar. Aliyu Muhammad Waziri, DW Hausa, daga Bauchi a Najeriya.
To a nan kuwa ƙasashen Morocco da Algeria da ma Tunisia ne suka tsaurara matakai kan batun da ya shafi bakin haure da ƙasashen Turai. Ita dai ƙungiyar ƙasashen Turai wato EU tana buƙatar ƙasashen na yankin arewacin Afirka ne domin taimaka mata wajen ganin an daƙile shigowar bakin haure da ke neman wato kutsawa ƙasashen su ala kulli halin. Suleiman Babayo ya duba mana wannan batu cikin wannan rahoton da ya haɗa mana.
Ƙasashen uku na Morocco da Algeria da kuma Tunisia da ake kira yankin Maghreb suna ƙara zama masu tasiri ga ƙasashen Turai wajen neman daƙile matsalar kwararan baƙin haure masu neman shiga Turai daga nahiyar Afirka. Yayin da a ɗaya ɓangaren kuma ƙasashen na Maghreb za su samu damar sayar da makamashi ga ƙasashen Turai da taimakon yankin na arewacin Afirka samun zaman lafiya. Matthias Nemec ke zama wanda ya jagoranci tawagar 'yan majalisar dokokin tarayyar Turai zuwa ƙasashen na yankin Maghreb.
Last year has been quite challenging for Maghreb region and for the relations with
A shekarar da ta gabata ta kasance mai ƙalubale ga ƙasashen na yankin Maghreb bisa dangantaka da ƙasashen Turai. A ɓangare ɗaya akwai matsalolin siyasa da masu kamun kafa na 'yan majalisar Turai ga zargin cin hanci a ƙasashen Qatar da Morocco.
Gami da Murtaniya na batun halarta kuɗin haram, sannan akwai zarge-zarge na take haƙƙin ɗan adam a Tunusiya da wargaza tsarin demokuraɗiyya a ƙasar. Amma lokacin da 'yan majalisar tarayyar Turai muka tambaya domin zuwa ganin abin da ke faruwa, sai aka yi watsi da buƙatar.
To check the situation on the ground, we were rejected, and so was the Commission's delegation.
Sannan ɗan majalisar na tarayyar Turai ya ƙara da cewa shugaba Kais Saied na Tunusiya ya zarge su da shiga lamuran siyasar ƙasarsa ta Tunusiya, amma duk da haka ya karɓi kimanin kuɗin euro miliyan 60 a watan Satumba ɓangaren yarjejeniyar da ƙasashen na Turai. A ɓangaren ƙasar Algeria, ba kamar tsohuwar gwamnatin da ta gabata ba, ita dai sabuwar gwamnatin shugaba Abdulmajid Tebboune tana son amfana da yarjejeniyar da ƙasashen Turai da suka hada da horas da ƙwararru gami da samun masu zuba jari. Zine Gebouli ya kasance masani game da harkokin ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya da Arewacin Afirka a cibiyar ƙasashen ƙetare da ke tarayyar Turai.
However, Algiers, the current administration,
Amma mahukuntan birnin Algiers, ba kamar waɗanda suka gabata ba, suna son tabbatar da matsayin Algeria domin amfana da haɗin kai da ƙasashen Turai domin ƙara samun abin da suke da shi tun farko a wannan tunanin.
Get more than what is already getting in that sense.
Tuni dai ƙasar Amurka ta amince cewa yankin yammacin Sahara da ake takaddama na ƙarƙashin ikon ƙasar Morocco bayan da ƙasar ta Morocco ta kulla dangantaka da Isra'ila. Lamarin ya ƙara rikita lamura tsakanin ƙasashen Algeria da Morocco saboda ƙasar ta Algeria tana goyon bayan 'yancin yammacin Sahara, abin da ya janyo katsa dangantaka ta diflomasiya tsakanin ƙasashen biyu na Morocco da Algeria da ke makwabtaka da juna. Ƙasashen Turai a nasu ɓangaren suna buƙatar abokan haɗaka na hakika a yankin sakamakon yadda ake ci gaba da samun tashe-tashen hankula a ƙasar Libya, ga kuma yanayin tarzoma da ake fuskanta a ƙasashen yankin Sahel na Mali da Jamhuriyar Nijar.
A gaida Suleiman Babayo da wannan rahoto da ya haɗa mana, wanda da haka muka zo ƙarshen jerin rahotannin da muka tsara muku a wannan lokaci. Gaba kaɗan za mu je ga fagenmu na shirye-shirye.